To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Afterwards, barkamu da wannan lokaci. Yau insha Allah za mu tashi a shafi na 105 cikin fassarar wannan littafi na wato The Alchemist, wanda Paulo Coelho ya rubuta. To, kamar yadda kuke gani, yau mun samu bakuncin sababbin kayan aiki ko? To, waɗannan littattafai dukkaninsu guda 100 ne, kuma insha Allah akwai ƙari da suke tahowa. An fahimta ko? 101 ne ko? To, insha Allah kuma ƙari yana tahowa. Insha Allah ina sa ran samun ƙari 100 ya zama 200. Wannan ɗan ce ta kafa kamar ɗakin karatu, wato ƴar ƙaramar library haka, wacce take cike da littattafai na karantawa insha Allah. To, wannan ɗan ce na sa kuma in Allah ya yarda waɗannan littattafai na sadaukar da su ga wato Nur English Classes da kuma Abdulrabi Book Club. An fahimta ko? Haka insha Allah za mu yi ƙoƙari gurin samar da gurin da a zama ana karantawa. A yanzu dai halin da ake ciki babu wannan guri. So amma Allah da za mu yi iya yi na ga an samar da ko da wani ɗan ƙaramin guri ne wanda waɗannan littattafan za su zama a killace don mu rinƙa samu muna kawo ziyara muna karantawa. An fahimta ko? A hankali a hankali har mu karance su duka insha Allah. So Allah subhanahu wataala ya taimaka mana. Kun san book club baya tafiya sai da littattafai. An fahimta ko? Kuma muna son wannan ya zama na musamman. Wannan book club ɗin ya zama na musamman ta yadda zai zama na hatta kayan karatun ma akwai su. Ba kawai iya taro za a zo a yi ba, a ya zama hatta a samu wata dama da mutum zai zo ya zauna ya yi karance-karancensa ko awa nawa zai yi kafin a rufe ɗakin karatun. So haka muke son mu samar. So a matsayin ɗan ba shi ne muka fara da waɗannan littattafan. So Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Jama'a, za mu tashi shafi na 105 cikin fassarar wannan littafi na The Alchemist. Inda muka tsaya a ina? A 105 ko? Eh? Inda yake cewa the desert ko was full of men who earned their living based on the ease with which they could penetrate to the soul of the world. They were known as seers, and they were held in fear by women and the elderly. Tribesmen were also wary of consulting them because it would be impossible to be effective in the battle if one knew that he was fated to die. The tribesmen preferred the taste of battle and the thrill of not knowing what the outcome would be. The future was already written by Allah, and what He had written was always for the good of man. So the tribesmen lived only for the present because the present was full of surprises and they had to be aware of many things. There was the enemy's sword, or where was the enemy's sword? Where was the enemy's sword? Where was his horse? What kind of blow should one deliver next in order to remain alive? The camel driver was not a fighter, and he had consulted with seers. Many of them had been right about what they said, while some had been wrong. Then, one day, the oldest seer he had ever sought out and the one most to be feared had asked why the camel driver was so interested in the future. "Well, so I can do things," he had responded, "and so that I can change those things that I don't want to happen." "But then they wouldn't be a part of your future," the seer had said. "Well, maybe I just want to know the future so I can prepare myself for what is coming." "If good things are coming, they will be a pleasant surprise," said the seer. "If bad things are, and you know in advance, you will suffer greatly before they even occur." "I want to know about the future because I'm a man," the camel driver had said to the seer, "and men always live their lives based on the future.
The seer was a specialist in the casting of twigs. He threw them on the ground and made interpretations based on how they fell. That day, he didn't make a cast. He wrapped the twigs in a piece of cloth and put them back in his bag. So, guda ko? Na'am, aha, akwai kamus ne?
Yes.
To jama'a, ya ce the desert was full of men. Wannan sahara cike take da wato mazaje who earned their living, wanda suke samun abin da za su ci da kansu da iyalansu, based on the ease with which they could penetrate the soul of the world. Ma'ana cikin sauƙi. Ease shine noun ɗin easy. An gani ko? Shine shi yasa ake da uneasy ko unease ko? An fahimta, wanda yake nufin wato worry, damuwa ko? Saka sukan samu abin da za su sa a bakin salatin su based on the ease ko? Bisa me? Ma'ana kamar cikin sauƙi kenan. Eh, an gane karatun ko? Saka kalmar ease ana cewa yawanci with ease. Ana cewa at ease ko? In ka ce "I am at ease", ma'anarsa me? Feeling relaxed, especially in a situation in which people might feel a little nervous ko? To haka, an gani? So wannan kenan. Sai haka sai yake cewa which they could penetrate the soul of the world, wanda da wannan sauƙin ne, da wannan ma'ana hutun ne, da wannan rashin tashin hankali ne, da wannan nutsuwar ne, duk za ka iya fassara shi da ease. Za su iya amfani gurin wato fasa wannan soul of the world da penetrate. Ko shine mai akan ce mashi ya yi penetrating ɗin guri, ma'ana ya fasa shi ya shiga. Ma'ana wanda ta nan ne za su iya sarrafa soul of the world. They were known as seers. Su waɗannan mutane an san su ko an fi sanin su da me? Da seers. In aka ce seer, daga see ne. Seer yana nufin someone who can see into the future and say what will happen. An gane ko? Shi ne ɗan duba. An fahimta ko? Shi ne seer. Musamman an fi amfani da ita a abin da ya shafi literature. Akwai kalma ita ce clairvoyant ko clairvoyant, clairvoyant, clairvoyant. Shi ma yana nufin wato seer ɗin, daga clairvoyance. Spelling ɗin shi ne C L A I, C L A I, an sa sai R V O R V O, sai Y A N T, Y A N T. Shine mai clairvoyant. An gani ko? Clairvoyant. Za ka ce the gifts of telepathy and clairvoyance, noun ɗin kenan. Clairvoyance shine noun ɗin, clairvoyant shine adjective ɗin that is used to describe somebody who is able to tell you the future. Haka nan clairvoyant ya zama kenan yana zuwa a matsayin adjective. Amma ita kalmar seer is a noun. An gane ko? Shi yasa za ka yi cewa seers da sauransu. To wannan kenan. Saboda haka su waɗannan mutanen ko they were known, an fi sanin su da seers, ma'ana 'yan duba masu 'yan gobe da nisa ko? And they were held in fear by women and the elderly. Sannan mata da kuma mutane wanda suke masu ɗan shekaru haka sun kasance sukan ji tsoron su cikin zuciya. An gane ko? A zukatan mata da kuma elderly people, to sun kasance, ya kasance akwai tsoro na su waɗannan 'yan gobe da nisa, ma'ana waɗannan 'yan duba ɗin. Tribesmen, haka nan mazajen ƙabilu, were also wary, sun kasance masu matuƙar kula. Wary ma'ana careful, shine wary ana wary ko careful, sun kasance masu tsananin kula of consulting them. A duk sanda suka zo za su tuntube su. Wannan ta shiga wani. An fahimta ko? Because it would be impossible to be effective in battle. Domin sun san cewa abu ne wanda ba zai yi ba to be effective, ma'ana to be successful. Abu ne wanda ba zai yi ba mutum ya cimma nasara in battle, a yaƙi. If one knew that he was fated to die. Idan har mutum ya san cewa an kaddara masa mutuwa. The tribesmen preferred, su irin waɗannan mazaje na kabila sun fi fifita the taste of battle. An gane ko? Sun fi me? Sun fi me?
Ɗanɗanon yaƙi.
Eh?
Sun fi fifita the taste of battle. Da gina iya zaɓen yaƙi shine taste nan. Iya zaɓar ne, iya zaɓar abu. An gane kun ga a cikin wannan Pride and Prejudice ko? Wannan Elizabeth take cewa, "And he has shown a good taste," ko for me, for choosing you to dance. Ai taste a nan ba ma'anar ɗanɗano take nufi ba. That is the ability to do something. Iya zaɓar abu shine ma'anar taste nan. Ma'ana sun kasance suna da me? Suna iya zaɓar me? Wato kamar yaƙi, ka iya cewa haka. And the thrill, sannan suna da me? Suna samun wato thrill, very thrill, excitement, great excitement. Sukan samu shauƙi da bege of not knowing what the outcome would be. Ko na me? Da sanin abin da wato sakamakon wannan yaƙin zai iya kasancewa. So za ka yi fassara shi da ɗanɗano ɗin, za ka yi fassara shi kuma da iya zaɓar wato yaƙi. Allah sa an gane. The future was already written by Allah. Ita dai rayuwa ta nan gaba tuntuni Allah ya riga mai ya rubuta ta. And what he had written, sannan duk abin da Allah ya riga ya rubuta, was always for the good of man, zai kasance ne a cikin ingantuwar rayuwar ɗan adam. Allah sa an gane. Duk abin da Allah ya kaddara ɗan adam, to ka kaddara cewa shine mafi alkhairi a gare shi. Idan ka zo ka so wata, sai Allah bai kaddara ka aure ta ba, to ana nufin wannan rashin auren nata shine mafi alkhairi a gurinka. Ta yiwu yanzu ba za ka gani ba, amma da an aura maka ita, wataƙila tashin hankali da tashin tashina da za ka shiga ciki, Allah ne kaɗai ya sani. So Allah yakan nuna soyayya ga bawansa gurin cire shi daga cikin tashin hankali ta hanyar raba shi da abin da yake so, wanda shi a gurinsa shine alkhairi, amma kuma a gurin Allah ba wannan ne alkhairi. An gane ko? So da yawa idan kai asarar abu, ba yana nufin cewa shi kenan wannan abun wato baya da kyau ba. Abin da ma Allah yake yi wa bawa shine abu zai iya zuwa da sigar kyau da komai, amma kuma a cikin wannan abun akwai abubuwa waɗanda suke mara daɗi wanda su iya sanya zuciyarka cikin baƙin ciki. Don Allah yana son ka, sai ya tsame ka kwatankwacin ƙosai a cikin mai. An gane ko? Sai ga man daban, ƙosan daban. Sai ya sa ka a wani guri wanda zai za ka samu kulawa da tranquility. Allah sa an gane. To duk abubuwa ne waɗanda Allah yakan yi for the good of man. Sai ke ce to, so the tribesmen, saka irin waɗannan 'yan ƙabilu, mazajen ƙabilu, lived only for the present, suna rayuwa ne kawai ga yanzu. An gane ko? Because, saboda, the present was full of surprises. Ita yanzu cike take da abubuwan ban mamaki, and they had to be aware of many things. Sannan ya zama wajibi su zama suna watsake da abubuwa masu yawan gaske. A nan kalmar surprise in ta zo da ma'anar mamaki, ba a sa mata A. An gane ko? Kuma ba a sa mata S. An gani? Ba ka ce a surprise ba. So tana da cikin qualities ko da ake da su. So yawanci kalmomi wanda suke qualities ne suna under wato abstract noun. Abstract noun su kuma suna under uncountable nouns. So a nan in kaga an sa a surprise, ina nufin abun mamaki, shi abun wanda ya ba da mamaki. An gane ko? Kalmar beauty tana nufin kyau, a quality kenan. Amma idan ka ji an ce a beauty, to ba yana nufin kyau ba, yana nufin kyakkyawa. Shi mutum ɗin ko abin, shi ne yadda abin yake. To shi za ka ce a bevy of beauties, ana nufin wato runduna na 'yan mata kyawawa, shi ne abin da yake nufi. Kaga ai beauties ana, it refers to or is referred to people.
Yes.
Allah sa an gane. Haka nan gani an ce full of surprises, ma'ana cike, life is full of surprises. Ba za ka ce rayuwa cike take da mamaki ba, no, bai fassaru ba. Rayuwa cike take da abubuwan ban mamaki.
No.
An gane ko? Wannan shi a bisa wato fasaha ta masu harshen. Allah sa an gane. Saka haka abin yake. So su ko da yaushe sun san cewa the present was full of surprises, cike take da abubuwan ban mamaki. An gane wannan? And they had to be aware of many things. Kuma hakan yakan sa su su zama suna sane da abubuwa da yawa wanda suke faruwa a yanzu haka a rayuwarsu. Where was the enemy's sword? Misali, ina maƙiyinsu yakan ajiye takobi don ya yaƙe su. Ma'ana, me maƙiyinsu yake nema a tattare da su don ya afka musu ya ci galaba a kansu. Where was his horse? A ina ya ajiye dokinsa? An gane? Kullum cikin irin wannan bincike suke, shine they became aware of many things. What kind of blow should one deliver next in order to remain alive? Wani irin duka mutum zai iya kaiwa don hakan kai dukan ya sa a razana, a tsorata, Dan kada a yi attacking ɗinsa, a cutar da shi, don ya ci gaba da rayuwa. An gane ko? The camel driver was not a fighter. Sai kuma aka yi rashin sa'a, shi wannan wato matuƙin wato raƙumi ya kasance ba mayaƙi ba ne ba. And he had consulted with seers. Sannan kuma ya nemi wato 'yan duba su duba masa abubuwan da su faru a nan gaba. Many of them, da yawa daga cikin wa'annan 'yan duban, had been right about what they said. Gaskiya suka faɗa game da abin da suka faɗa. While some had been wrong, wasu su kuwa sun kuskure. An gane ko? Ana shi ɗan duba kawai zai duba maka abu ne, aksariya wani abu ya zama ya canka, dan cankiya ce kawai, ba wani abu ba. Domin idan da a ce wani ilimi ne mai zaman kansa, to da zai zama tajriba ce take tabbatar da shi. Kun gane? Aksariyar abubuwan da Allah yake yi wa bawa ko yake kaddarawa a rayuwar mutane na yankan shakku, abubuwa ne waɗanda suke cikin gaibiyat. Imani da gaibu yana daga cikin abin da ke mai da mutum ya zama cikakken musulmi. Allazina yu'minuna bil ghaibi. Ko ba haka aka ce ko? Sharadi ne ko? Wa yuqimuna salata ko? Kaga kawai sai aka fara ma ambata ghaib din, al-ghaibiyat. Saboda su ne abubuwa. Shi kansa Allah sai aka ce maka Allah ya wanzu ba da muhalli ba, ba da sifa ba. An gani ko? Ba da dukkanin abin da aka iya hararo shi ba. An gani ko? Sai waɗanda wannan tunanin su bai kai ba, sai suka ce to ya za a yi abin da ba ma gani mu taɓa, ta ya za a zo kuma a ce yana a raye? Sai aka ce to ku duba yadda ya halicci sama mana, ya halicci dabbobi su kansu, da yadda ya halicci hatta abin da kake kallo a matsayin najasa a dabba, sai kuma ya zama shi abu ne mai daraja wurin haɗa turaruka da sauran abubuwa. An gane ko? Imamu Shafi'i ya yi babi guda akan wanda yake ba da labarin, yake ba da misali da wata dabba. Kun gane? To wannan shi ne al'aslu a mas'alar. Saboda haka sanin gaibiyat yana komawa ga Allah ko? In ya ga dama sai burbusawa wasu sai su mafarki ko su ga abin ya zo ya faru gare su. An fahimta ko? To wani yanzu misali kamar akwai waɗanda kafin su mutu ma sukan yi isharar cewa mutuwa za su. An gani ko? Akwai wanda shi kafin ma ya mutu ya je ya faɗi saƙo ya ce to da yake ni na kusa tafiya kuma saura kaɗan, saura ƙiris. Inda kaga hakan nan kamar wasa da dariya abu. Kuma at least ranar da ya faɗa ya ce zai mutu, ranar ya mutu. An gane ko? Akan iya haska maka kaga wasu abubuwa. An fahimta ko? Wasu alamomi na cewa lokacin tafiya ya yi. So amma ka sani, sanin yadda abubuwa za su faru hakikatan sai Allah. In ka je gurin ɗan duba wanda ya gaya maka ɗayan biyu ne, ko dai da kiloki ya sa ya faɗa maka, kai kuma sai ka ɗauka ilimin shi ne, ability ɗinsa ne. An gane ko? Ko kuwa ya kuskure, wanda ma ya fi yawa haka. An gane ko? Da yawa da mutane za su rinka haƙura suna fawwala wa Allah komai ba tare da sun je gurin masu duba sun duba musu al'amura ba, da sun zauna lafiya. Yanzu wani ba zai yi motsi ko ya yake ba sai ya je an duba masa, in yi motsin nan ya abubuwa za su kasance. An gane ko? To wannan rashin sallama Allah ne. Akwai masifar da in ka je ka ɗora kanka ma ba za ka iya fitar ta ba. An fahimta ko? Ka bar Allah, shi ne zai kare ka. Kai ne ka zama cautious akan abin da kake yi. Kar ka ci zarafin kowa, kar ka ci zalun kowa. Amma ka zama cautious. An gani ko? Akwai wanda na sani personally, duk abin da za su yi daidai, wallahi wani ko daga nan zuwa Jakara zai je, wallahi sai an duba masa. Kun gani ko? Kun ga akwai takura a wannan rayuwa, ko ba haka ba ne? An samu matsala, ko ba haka ba ne? Haka ba daidai ba ne ba. So wasu mai da shi kamar wani. To shi ma kun ga sai kawo wani fact cewa wasu abubuwan idan aka duba maka, to za a iya yin sa'a su faru, wasu kuma ba haka suke ba. Gashi nan. Paulo Coelho ne kake wannan magana. Paulo Coelho. Paulo Coelho ne ba. Ba Abdullahi ba ne ba, Abdulrahman ba. Ko ku gane ba ne. Many of them had been right about what they said, while some had been wrong. Ko? Then one day, ita ana haka sai wata rana, the oldest seer, wato wannan ɗan duba wanda ya fi kowanne shekaru, he had ever sought out, wanda ya taɓa zuwa ya neme shi ma'ana. An gani, and the one most to be feared, da kuma wanda aka fi jin tsoro, shi wannan mafi shekaru cikin ɗan duban shi ne wanda aka fi jin tsoronsa fiye da kowanne, had asked, sai yake tambaya, why the camel driver was so interested in the future. Sai yake cewa shi wannan camel driver ɗin, tunda shi ya dogara ya ta'allaka da sai an duba masa. Sai ke wai kai me yasa kake da matuƙar shauƙi ka san abin da zai faru a nan gaba? Ya ce, well, to, so I can do things, dan na ɗan yi wasu ‘yan abubuwa, mana dan na ɗan yi shiri.
He had responded, tun a lokacin da ya tambaye sai yake bashi amsa. And so I can change those things, kuma dan na samu damar da zan iya canza waɗannan abubuwa that I don't want to happen, wanda ba na son su su faru. An gane ko? But then they wouldn't be part of your future. Sai ce to amma kaga kenan wa'annan abubuwan ba su zama ɓangare na rayuwarka ta nan gaba ba. The seer had said, wannan dan duba ya faɗa masa. Yace well, ya ce to maybe I just want to know the future. To ni ma na shiga cikin shakku. Wataƙila ni ma dai ina son san abin da zai faru a nan gaba, so I can prepare myself for what's coming, ko dan da shirya kaina ga abin da zai taho. If good things are coming, idan abubuwa masu kyau ne suke tahowa, they will be a pleasant surprise. Za su kasance mai wato abubuwan ban mamaki ko abun mamaki wanda yake mai daɗin kallo. Said the seer, ko sai mai shi wannan ɗan duba yake faɗa. If bad things are, idan ko abubuwa ne marasa kyau munana, you ko and you know in advance, kuma ka riga ka san hakan kafin faruwarsu, shi ne in advance ko, you will suffer greatly. To fa ka sani za ka yi matuƙar shan wahala before they even occur, tun kafin ma su faru. Allah sa Allah ya gaya masa sharadi. Ita I want to know about the future because I'm a man. Ni fa in gaya maka, kaga tunda baka gamsu da hujjar farko ba, baka gamsu da ta biyu ba, ni fa ina son na san abin da zai faru a nan gaba saboda ni dan adam, ni namiji ne ko ni dan adam a ya ce haka. The camel driver had said to the seer. Wannan wato direba ko wannan matukin raƙumi yake gaya wannan ɗan duba. And men always live their lives based on the future. Su ka mazaje ka sani, su ka 'yan adam ko ka ce su ka mazaje masu jarumta sukan wato yi rayuwa, sukan ɗora rayuwarsu game da abin da zai faru a nan gaba. Kullum hangensu nan gaba. Kaga ba sai masa hikima ya masa dabara. Kun gane wai ainihin lauyanci ne masa shine ya lankwayo ta nan. The seer was a specialist in the casting of twigs. To shi wannan seer din is a specialist. An gani ko? Mai gina? Ƙwararre ne. An gani ko? In castings of twigs ko? Gurin watsa twigs. Me twig? Twig yana nufin a small very thin stem of wood. Dan katako ne wanda yake dan that grows from a branch on a tree. Wanda yake tofowa daga wani reshe na bishiya. An gane ko? Shine twig. To shi haka yake, yana amfani da twigs ɗin nan. Ma'ana yana amfani da wannan small thin stem ɗin nan. Ka iya cewa kamar me stem a cikin shuka? Eh, me stem a cikin shuka? Okay. Daga root ɗinta ko? Zuwa sama ko? Shine stem. To wani ɗan ƙaramin stem ne na me? Na katako. An gane ko? Yake watsa su. Eh?
Kamar reshe.
Eh, ba za a ce reshe ba kai tsaye. Eh? Gangar jikin? To mu ce gangar jiki. An gane ko? To ƴan ƙanana ne haka yake samun su. Kamar dai masu amfani da ludo ko wani abu. Sai mutum ya ɗan watsa ko yadda ake yi, masu ludo suka zo sun san inda suke watsa su. An gane ko? To shi ne. To shi ya kasance ƙwararre ne gurin yin amfani da twigs. Su ne abubuwan da suke taimaka masa gurin faɗa future. Sai ke jujjuyawa haka sai ya faɗi ƴan ƙalasamansa ne, sai ya amfani da su gurin faɗar abubuwan da yake da suke da akwai. Allah sa an gane. To wannan shine abin da suke son su faɗa. He threw them on the ground, sai me? Sai ya zubar da su a ƙasa. And made interpretations. Sannan me? Sai ya fassara ko fassara fassare based on how they felt. An gane ko? Yana gina fassarorinsa akan me? Akan yadda ya ji ɗuminsu. If you feel something, an gane ko? If you feel something shine ka sa hannunka a jikin abu ko ka sa ƙafa ko wani abu dai dan ka ji yaya yanayin temperature ta abu yake. An gani ko? In ka ce let me, in aka ce misali bai da lafiya ne, sai ka ce let me feel you. Me kenan? Bayan ɗan ji. Ma'ana ba ka ɗan sa hannunka ka ji temperature ɗin mutum da sauransu. To abin da shi yake yi kenan, in ya wurga sai ɗan ji yanayin su, to daga nan sai yake sai faɗi abin da yake da akwai. That day, to a wannan rana, he didn't make a cast, bai watsa su ba yadda yake. An gane ko? Bai haka ba. He wrapped the twigs in a piece of cloth. Abinda kawai ya yi shi ne me he wrapped them sai me? Huh? Ya naɗe su in a piece of cloth, a cikin mai wani tsumma, and put them back in his bag, sai ya saka su a cikin mai Ya mai da su cikin jaka. Cikin jakarsa ko? I make my living forecasting the future for people. Ni ɗin ina samun abin da zan kai bakin salati ta hanyar gaya wa mutane abin da ya faru gare su a rayuwa a nan gaba. Isa da ya faɗa. I know the science of the twigs. Na san kimiyya ta irin wa'annan twigs ɗin. And I know how to use them to penetrate to the place where all this is written. Kuma na san yadda zan yi amfani da su don na iya shiga zuwa ga inda dukkanin waɗannan abubuwan da su faru a rayuwar tasu ake rubuta su. Yana zai je na kallon Lauhul Mahfuz ne? There, a can ne, I can read the past. Zan iya karanta abin da ya faru na rayuwar mutum a baya. Discover what has already been forgotten. Na gano abin da tuntuni aka riga aka manta da shi. And understand, sannan na fahimci the omens that are here in the present. Alamomi na abubuwa masu kyau da marasa kyau wanda za su faru a rayuwa wacce ake cikinta a yanzu. When people consult me, a duk sanda mutane suka tuntuɓe ni domin in yi musu hidima, it's not that I'm reading the future. Ba wai kawai ina nazartar wato rayuwa ta nan gaba ne ba. I'm guessing at the future. Kawai da ina ɗan harsashen ita future ɗin ne. Kuna gane ko? Yana harsashen ta ne, ma'ana ba wai yana reading ɗinta ba ne ba. Shi ma wato shi ma ma'ana reading ɗin future ɗin baya iya yi. Me yake iya yi? Guessing. To yawanci wa'annan abubuwan duka a guesses kawai. An gane ko? The future belongs to God. Kaji ko? Kaji ya fito da wata iya ko? Ita rayuwa ta nan gaban tana ga Allah ne. And it's only he who reveals it. Shi kaɗai ne wanda yake iya bayyana ta. Under extraordinary circumstances ko? Bisa wato yanayi waɗanda suke na musamman. An gane ko? Yanayi na musamman. Wani abu a bayyana shi ta hanyar ilhama, wani ta hanyar karama, wani abu ta hanyar abun ban mamaki, extraordinary mai circumstances ne. How do I guess at the future? Amma ta yaya zan iya yin harsashe ga rayuwa ta nan gaba? Based on the omens of the present. To ina gina hakan ne a bisa wato alamomin da suke a yanzu. Misali yanzu idan ya ga yaro kenan ya taso mai hazaƙa, mai fahimta da sauransu, da iya magana, mai charm. An gane ko? So kaga in ka kalli wannan kakan iya cewa to wannan da alama rayuwarsa ta nan gaba za ta yi ne. Zai iya zama wani speaker ko? Ko kaga mutum wani taso yana son harkar kasuwanci kuma yana da nasibi da ya zuba abu ko ɗan kaɗan ne sai ga ya siyar. A gane ko? Sai kawai ya ɗan dudduba wa'annan. So shi ne wato abin da yake ishara gare shi. The secret, sirrin is here in the present. Sirrin yana cikin ita rayuwar yanzu. Ni ma na zo zan yi duba nan, abin da kawai nake shi ina kallon yanzu. In na zo ta tambayi mutum ya gaggawa min waye shi da abubuwan da yake yi, to sai in ga masa, in ce sai in guess, in ce to wannan shi zai faru gare ka a gaba. If you pay attention to the present, ya ce idan da a ce za ka mai da hankali ga rayuwarka ta yanzu, you can improve upon it. Yace to da za ka iya inganta wannan rayuwar taka. Ku kalli wannan zancen. Inda a ce mutane za su rinka kallon rayuwarsu ta yanzu, to da za su rinka samun damar inganta wannan rayuwa.
Ta nan gaba.
Past ta wuce, future ba a santa ba. Me moment da muke ciki a yanzu shine me?
Present.
So focus on the present. If you can focus on it, you may be able to improve it. An gane wannan? And if you improve on the present, idan har za ka iya inganta rayuwarka ta nan gaba, what comes later will also be better. Abin da zai zo a nan gaba a rayuwarka zai kasance mafi kyau da yanzu. Allah sa kun gani.
Amin.
Jama'a, ku tsaya ku yi karance-karance domin it's like kuna ƙara shirya kanku ne, kuna improving ɗin kanku ne. Babu asara cikin siyan littafi. An gane ko? Inda asara to ni dai ban san ta ba. Bala hasali ma littafi yana zuwa da arzikin da baka taɓa tsammani ba. Za ka zo ka karanta abu, ka zo kuma ya maka amfani a wasu gurare. Duk sanda zo zan yi translation, ba da ban karanta littattafai ba da ba zan iya ba. An gane ko? Don domin duk abin da na karanta akan translation baya yiwuwa sai da kalmomi. Saka ko da iya ribar da za ka samu cikin karanta littafi shine samun kalmomi don ka bayyana kanka yadda ya kamata. To ai ka ci riba. Ballantana it is more than that. Karatu zai iya kai ka zuwa ga maratib wanda baka taɓa tsammanin su ba. Shi yasa kullum kar ka gaji. Wannan littafan na ce a sa su a nan ne saboda sai encouraging ɗinmu, su ƙarfafa mana gwiwa akan mu rinƙa saka kuɗi muna sayan littafi. Babu asara, tun jiya nake farin ciki saboda na san za su zo yau.
Masha Allah.
An gane ko? Farin ciki nake, ina ta murna. Kuma a yanzu haka maganar da nake maka shine ko dai na gama karatun nan je in ciyo bashi sai na ƙaro. An gane ko? Ko kuma in san yadda za a yi sai na samu kuɗi na ƙaro su.
Masha Allah.
Haka ake so.
Saboda babu asara. Wanda bai san abin da ke cikinsa ba ne yake ganin asara. An gane ko? Yanzu duniya ta ci gaba, akwai waɗanda suke son kawai ka iya ba da labari, ta hanyar kawai iya ba da labarin ma haka ya samu kuɗi da su. Ka yi musu rubutu a kan yadda kake hangen rayuwar matasa a nan gaba. Ka ƙirƙiri labari, labarin zai zo daga tunaninka. Ƙirƙira daban, an gane ko, yin ƙarya daban. Da akwai bambanci tsakanin fiction da ƙarya. Ƙarya ana yin ta ne don a yi deceiving ɗin mutane, ma'ana me, a sa su yarda da abin da ba gaskiya ba ne ba. Shi kuma fiction tattaruwar tunani ne da ake zuwa a ambulo su akan takarda. An gane ko? Saboda haka fiction ba ƙarya ba ne. Menene shi? Fiction tunani ne. Aksariyar fiction tunani ne na cikin zukata suke fitowa fili. An gane ko? Paulo Coelho yanzu yana ta gaya mana tunani tunaninsa ne. Shi in marubucin fiction ba rigima yake da kai akan ka yadda ko kakka yadda gaskiya faɗa ko ƙarya ba ne. Shi ba shi ne da'awarsa ba. Abin da kawai yake son ka gane shi ne ga tunaninsa game da lamari kaza. To ka karanta, to ka fahimci tunanin, ka kuma mai tunaninka. Shi that is what he is after. Shi yasa akwai bambanci tsakanin falsehood da fiction. Fiction daban, ƙarya daban. Ƙarya an kai ta so kake sai an yarda da wani abu da ba gaskiya ba. Shi kuma fiction ba wanda ya ritsa kai ce sai ka yarda da haka aka yi ko ba haka aka yi ba. Shi ne ya baka yanayin nasa tunani. Allah sa an gane. Sannan da yawa daga cikin wasu littattafan na fiction a historical, suna kallon history da abin da ya faru. Suna ɗauko facts su haɗa su da tunani don su tashi abu. An gane ko? Allah sa an gane. Sannan na saurari wani tattauna da aka yi akan wato Robinson Crusoe, a littafin da ya rubuta ko Daniel Defoe. A ciki sai da aka kawo wannan matsala ɗin cewa an fahimci cewa wasu abubuwan da yake bayarwa ba wai haka suka faru exactly ba. A'a, wasu lokutan yakan yi ƙoƙari ya kalli can, ya kalli can, sai ya haɗa labarin, ma'ana sai ya fitar da labarin. Ka san akwai abin da idan ka zo ka samu guntunsa a can, ka samu guntun wannan a can, idan kana da basira sosai mai ƙarfi, kakan iya linking ɗinsu ka ce to kaga abin da ya faru asali da sauransu. Misali, Amurka suna da wani section na waɗanda ake musu training ɗin tsaro, wanda su aikinsu shine tunda ana samun mutane marasa gaskiya da yawa a ƙasar, wanda su je su kashe mutum ka rasa waye kisa, duk wani sahu da za su iya bari na a gane su sai sun ɓatar da shi. To amma sai a samu waɗanda su kuma an yi training ɗinsu akan imagining ɗin the unimaginable. Sai su zo sai su yi imagining ɗin wannan abin, sai su gaya masa, sai asali ga yadda abin ya faru. Position ɗin da aka yi kisa, na ga wannan sample ɗin a cikin The Blacklist. An gane yadda wani babban ɗan sanda ya zo yana binciken yadda Raymond Reddington ya kashe wata babbar jami'a, wace ita ta kasance fiƙa ce a cikin haƙoran Amurka. Allah sa an gane. Da ya zo sai da ya wasafa to ga yadda abin ya faru. So tsabar special training da aka yi masa, horaswas da aka yi masa. So ba za ka iya wannan ba sai idan ka saba da fiction. Me amfanin karanta fiction? Fiction zai baka dama ka rinka ganin rayuwar mutane daban-daban. Wasu writers ɗin, kamar yadda marubuta suka faɗa, masana suka faɗa, marubuci baya fita daga environment ɗinsa. An gane ko? Bi'a ɗinsa, marubuci baya fita daga nan. Aksari abin da aka rubuta yana alaƙa da inda kake rayuwa. Ko ka ƙi ko ka so, sai ka ga wannan abin ya yi tasiri a nan. Jane Austen ta ɗauko labari ta baya tiryan tiryan na gidan Mr. and Mrs. Bennet ko? Za ga ai bata iya fita daga cikin environment ɗinta na England ba. Hampshire, ko ba ga ne, Longbourn, dukkanin su gurare ne wanda suke cikin England.
Pimlico.
An gani ko? Ya Pimlico, ko? Duka waɗannan. Ana sa an gani. Wanda kun ga wannan littafin kamar ka iya cewa ci gaban Pride and Prejudice ɗin ne. Kun gan shi ko? Na ji wannan neman sa a cikin hirar na tsinci sunan littafin. PD James ce ta rubuta shi. An hira da ita cikin tattauna da aka yi akan Pride and Prejudice. To wannan ci gaban sa ne, kun ga shi ne ta yi title ɗin Death Comes to Pemberley. Pemberley ba guri ba ne cikin littafin sa, ina daga cikin settings ɗin littafin. To kun ga na samo shi yanzu a cikin wannan odar da aka kawo mana. Shafi, kun gani? Shafi 330. Wani sha'awa ma wannan kawai sai a abin nan. Wallahi farin ciki. Ko ku gane ba? To yanzu ka karanta wannan sai ka ga ita kuma to ya ta kalli abubuwa ɗin. Ta zauna ta nazarci marubuciyar, ta ga yadda take amfani da falsafa wurin ba da labari da yadda ta rinka solving ɗin issues. Yanzu littafin da zaka iya karanta shi kai solving ɗin wani issue a family. Yana daga cikin amfanin littafi. Ka ga yadda wani ya biya warware matsala. Dan kai ma kai applying ɗin wannan hanya ɗin ko makamanciyarta gurin warware matsala. Ana sa an gane. To littafi yana da alfanu da yawa. Kai dai kar ka zama baka cikin makaranta. Ko ba za ka siya ba, Ko ba za ka karanta maka siya. Kun ji? Ko ba za ka karanta maka me? Ka siya. Kana yin aure ka ɗeba abubuwan ka je a maka ƙofa mai kyau mai tsada ka zuba su a ciki. Kai za ka iya ado da bai ba laifi. Kun san me? In kai ado da kuɗi, yan fashi za ka yi attracting, amma in kai ado da tafai ba.
Masu ilimi.
Ko kai da karanta yayi ba ruwanka da yan fashi, ba ruwanka da barayi. Sai dai kuma akwai mayin littafi, to wannan su ne dama masu ɗan haɗari. An gane ko? Wanda suka zo suka kyalla suka gano wallahi sai ka ara wasan karanta. Wannan kuma ai kaga is good. To amma shi littafi na attracting ɗin mutane irin ka. Kai ne kake ganin cewa kamar babu irin ku da yawa. Akwai ku, kawai sai dai sun ɓoye saboda ba kowa ne yake iya zuwa yayi abin da suke son yayi din ba. Allah sa an gane. So da sannu sannu littafi zai riƙa haɗa family ɗinsa. Nan mun haɗu saboda littafi. Littafi ne ko? Muka fara karanta shi tun shafi na farko. Yanzu ga shi muna shafi 106. Kamar yau muna darasi na 20 da nawa? 29. Da rana da sanyi da zafi haka muke zuwa karatu nan ko? Wata ran mu shiga ajin nan ruwa. Ba haka aka rinka yi ba. Wata ran da bidiyo, wata ran babu. Kun san me yasa? Consistency yana daga cikin abin da yake sa abu yi nasara. An gane ko? Ka dage kai ta abu. Babu rana, babu mai, babu iska, babu hadari, babu komai. Wannan abin in ka tsaya, duk abin da ka tsaya ka sa shi a gaba kamar haka, za ka iya cimma shi. Abin da ke cutar da mu shine za mu fara abu yau sai mu dakata. Shi ke da sai wani jiba. Kamar koyon turanci ne, za ka ta samun cases, ɗalibai su zo da yawa suna zuwa nan makaranta suna zuwa. Wallahi malam na fara sai ajiye. Wannan ba za ka ajiye shi, babban mistake ɗin da kake yi, ba a ajiyewa, ci gaba ake yi. Duk abin da kake son ka ga ka iya shi ko ka ga ka cimma shi, sai ka tsaya ka zama mai kafiya a kansa. Allah sa an gani. Duk wanda ya kafe kan karatu zai iya cimma nasara. A gidan mun ban da lafiya a shekarun baya, sanda kafin na kai da girma girma, sai dai abin dabaru a ce makarantar sun yi hutu saboda ban da lafiya. Haka ake yi. Makaranta an yi hutu, to kai an yi hutun makarantar saboda baka da lafiya. Ka san kai ɗin na musamman. Sannan zan haƙura, amma wallahi wani ga zan iya takawa, to wallahi na je makaranta duk rashin lafiyar da nake. Yanzu ban ga amfanin hakan ba. Ban ga amfaninsa ba. Zan iya yin rubutu ko? Zan iya yin fassara ko? Zan iya yin speech. Zan iya tsaya a gaban mutane in yi magana ko? Zan iya, zan iya, zan iya, zan iya da yawa. Allah sa an gane. Zan iya zuwa in yi magana a gaban TV. Zan iya zuwa in magana a rediyo ko? Zan iya kaza, zan iya kaza. Ko ba haka ba ne? Me yasa? Because of books. Saka shi ba a asara. Ka ci gaba da karantawa. An fahimta ko? Kuma wannan ya zama muku ya sa ku sa abin a rai. Ku rinka zuwa kuna yin book shopping. An gane ko? Daga lokaci zuwa lokaci ka ɗan samu wata 20,000, 30,000, ka mun magana. Zan raka ka wallahi. Ina rakiya irin wannan, kun gane ko? Zan je kawai a matsayin ni abokin ka ne, ba wata matsala. Mun ɗan je yin book shopping. Wancan shekarar mun yi, ban sani ba wannan karan ko ƴan Abdurrabbi Book Club ne za su yi ko kuma ƴan Nuru ne, ban san wa'anne ne za su yi ba. Su waye za su yi? It's good ku fara tara kuɗi. 10,000, 20,000. Ku rinka tara ko da 1,000 ne don Allah, ku kanku wannan plan. Wata ran ka samu kamar littattafai kamar wasu 50 naka ne. Ka gane, duk ka siyo su kuma da kuɗinka. Ko za ku ga abin ba wahala. Da kaɗan da kaɗan za ka rinka ajiyewa. 1,000, 2,000, 500, 300. Haka za ka rinka ajiyewa. Kar ka raina. An gane ko? Za ka iya samu yanzu in ka je kasuwa za ka iya samun guda 10. Za ka iya samun tafi guda 10 ko guda 15 da 10,000 ka. Wasu lokaci muka so ina ganin 5,000 akwai wanda ya samu littafi kusan guda 10. Saboda littattafan hawa ne, wannan da tsada, wannan ba tsada, haka ake yi. In kana son ka zama a great person, to sai ka karanta great minds. Allah sa an gane, sai ka karanta ne? Great minds. Tun za ka rinka ganin ashe ashe alhaji akwai masu tunani a duniya. Tunane-tunane suna cikin books. A cikin ka saba da hayaniya, ko ina hayaniya, kasuwa hayaniya, ka da gida hayaniya, abokanka hayaniya, ko ina hayaniya. Ai ina ga kana buƙatar ka samu wani ɗan tranquility, ko ba haka ba ne ba? To ta ina ake samun sa? Sai idan kana karanta littafi. Through karatun da kake kuna communicating ne da author da ya rayu maybe shekaru 300 da suka wuce. Yanda muka zo muna karanta, muna fassara littafin Robinson Crusoe a nan makaranta. Kun tuna lokacin da muka zo muna fassara, yadda ka san ga Daniel Defoe ga mu haka muke tattauna kan littafin. Muna fito da saƙonnin littafin. Allah sa an gane. To ba abin da zai sada ka da wanda ya rubuta shi Irin littafi. In kana son kai communicating da authors ɗin da suka rayu shekaru 1000 da suka wuce, to ka ɗauko littafan marubutan ka zo ka sa a gaban karanta. Duk wani abu da kake son ka cimma a rayuwa, ka ci gaba da karance-karance, wallahi ba asara. Kun ji na rantse muku da Allah, wanda ya tsaye da sammai ba da ginshiƙi ba. An gane ko? Duk wanda ya tsaya ya karatu tsakani da Allah ba zai asara ba. Allah sa an gane. Kuma ka daina raina abin da kake koya, ka daina raina karatun da kake yi. Wata ran wannan karatun shi zai maka rana. Duk sana'ar da kake ka riƙe ta sosai. To wannan kuma karatun da kake akwai inda za ka rinƙa ganin aikinsa. An gane ko? At least karatu sai ya hana ka yin wani abu wanda ka gano ba daidai ba ne. Ka samu nasara. Amma ko ku gane, dole sai mun yi sacrifice in time mun karanta, sannan za a samu wannan nasara. A wannan shekarar na ce in Allah ya na karanta littafi 48. 40 da nawa? 48 ko? An fahimta ko? Uzurai na farkon shekara ga su nan duk su sun tara mun, amma na ga maka aka nake karatu da uzuran da komai. Wata rama ban samu in yi ba, amma dai saboda na sa naci, akwai sanda ina karanta ina bacci. Ina karanta ina bacci, har sai da kai matsaya da na samu pencil ne ina na ce na ji a haka. Kun san idan ba sa kai na ba zan ba. Allah sa Allah ne yanzu kai ka kalubalanci rayuwarka ka kalla. Akwai littattafai da aka yi a Hausa, na Hausa da yawa masu kyau. Ka karanta su, ƙalubale ne fa. Akwai buƙatar ka sanya Hausawa suke tunani. Eh mana, ka sani. Littattafan wannan Ado Ahmad da Gidan Dabino ya yi rubuce-rubuce masu kyau. Ka karanta su, ƙalubale ne. Kawai ka iya magana jari ce, ita ma wataƙila ta audio ka ji. Ga wannan Malam Bashir Tofa marigayi, Allah ya masa rahama. Kun gane ko? Akwai buƙatar mu rinka challenging ɗin kanmu. Wai yanzu ni a Hausa, ya Hausa suke tunani? In kana son ka san yadda Hausa suke tunani, ka karanta littattafan su. Littafi nawa guda, Tunaninka Kamanninka. Ka je ka karanta, ka ga irin zunzurutun ilimin da ya zuba a ciki. Ka ɗauko littafin da ya magana akan sararin subhanu, ka ga irin yadda ya yi zarangwana a ciki. Da Hausarka. Abin da muke so shine a haifar da wata society wacce take reading society. Allah sa an gane. Ya zama da ƙannenmu da yayyenmu da ƴan uwanmu dukkansu suna son books. Hanyar da za a bi wurin kawo sassauƙan canji shine sai idan mutane sun rungumi harkar ilimi. Harkar ilimin ma ta karance-karance. Duk cikin karatun da kake za ka rinƙa samun ilimi. Yanzu na ɗauko Tafiya Mabuɗin Ilimi na Malam Abubakar Imam ina karanta shi, baka ga ilimin da na ƙaru da shi ba. Ko baka taɓa hawa jirgi ba, in ka je da yake wassafa rayuwar cikin jirgi za ka koyi abubuwa da yawa. Allah sa an gane. Kai akwai littafin da aka je ka karanta baka taɓa soyayya ba, amma za ka san experiences da yawa na soyayya saboda su waɗanda suka ɗanɗana abin da suka zo suna bayani. An gane ko? Duk ta ina za ka rinƙa wannan traveling ɗin sai ta hanyar karanta littattafai. Amma ku sani ba za ka kai ga wannan gacin ba idan baka karantawa. Ko bara in gaya muku, duk karatun da kake kana improving ne. Idan grammar ka ce take rawa ta Turanci za ka improving. Idan Hausa orthography ne baka iya rubutawa ba, ma'ana baka iya sarrafa, baka iya rubutun Hausa ba, to saboda tsabar karatu zai iya sa ka fara sabawa kana yin rubutun daidai. Shi duk abin da kai a karatu babu asara, shi ne karatun da nake gaya muku. Babu ɓata lokaci a cikinsa, babu asarar lokaci a cikinsa, ko babu asarar aljihu a cikinsa. Don ko ka tafi ka bashi, wani zai amfana da shi. Allah sa an gane. Akwai buƙatar mu fahimci wannan. In muka ce reading muna nufin karanta littattafai bisifatin amma, ba lallai sai na boko ba. Za ka iya fahimtar Larabci, samu littattafai waɗanda suke masu kyau a ɓangaren Larabci ka karanta. Za ka iya karanta Hausa ka fahimta, samu littattafai masu kyau a ɓangaren Hausa ka karanta. Hatta masu karanta littattafan na soyayya, ba hana ku aka yi ba, amma akwai littattafai masu kyau waɗanda su ma ku rinƙa haɗawa da su. Ni a wurina abin da nake faɗa, na sha faɗa, nake cewa ka je ka karanta dukkanin wani littafi wanda kake ganin za ka iya ƙaruwa da wani abu. A cikin littattafan soyayya akwai ɓangaren abin da ake ƙaruwa da shi. An gane ko? Akwai abubuwan da ya shafi mata. Akwai wacce a gidansu ba a zauna da ita a gaya mata ba saboda culture. Maybe saboda karanta wannan, in aka samu marubuciya mai hankali, kaga sai ga ta fahimci wannan, ta gane. Allah sa an gane, ana ƙaruwa. Kawai dai abin da muke faɗa shi ne akwai littattafan da sun fi amfani mutum ya karanta su saboda yadda aka zuba su. Akwai nishaɗi a ciki, akwai komai da komai a ciki. Nan na ga akwai littafin da muka ɗauko ɗazu, wanda shi gaba ɗaya ma an yi shi ne kan wato labarai ne na ban dariya. An gane ko? Labarai na me? Yana ina? Da ana ɗauko mun shi. Labarai ne na ban dariya kawai aka yi su.
Shine wannan ko? Yawwa. Kun gan shi? Sunansa Old Ones Are the Best. An gani ko? Are the best. Menene over 50 or 500 of the funniest jokes. An gani ko? One liners. Kun gan shi? An yi shi ne fun ne da funny da jokes haka a ciki. To akwai namu na Hausa ma. Shi a marigayi Malam Bashir Tofa ya rubuta tatsuniyoyi ko? Da labaru. Ya yi su. Za ku samu yanzu ana yi wa Hausa aiki matuƙa. Za ka samu manya-manyan professors da daktoci suna zuwa su ɗauko labarai na gargajiya su ƙara zuba su da komai da komai. Ku rinka shiryawa, ba sai lokaci ya zo ba ka ga littafin ka tsore baka da kuɗi. Ka rinka ajiye kuɗi ba dan siyan shadda ba, dan siyan littafi. Ko bugawa aka ce littafi kaza ga kuɗinsa, kai ƙoƙari ka gani inda zaka iya siya ka siya saboda alfanu saboda. Yanzu in kana son ka san wasannin Hausawa da abubuwan su na nishaɗi, sai ka samu irin wannan littafin sai ka karanta, sai ka waye. Ko bara in gaya muku, duk labarin da ka karanta akwai inda zai maka amfani. Akwai sanda kawai za a zo kawai yaro ya zo na fama da matsala ta wacce take da alaƙa da damuwa da wani abu, kawai labaran da aka bashi sai ka kawai ka sauke shi. Allah sa an gani. Yanzu kuma wannan shi kuma littafi ne kawai aka yi shi akan nasara. Winning Ways, hanyoyi na yin nasara. Marubucin kusan mai kawo? Wato PhD ne, ma'ana doctor ne. Ya kawo sirrika guda huɗu wanda za su taimaka mutum gurin samun kyawawan sakamako ta hanyar yin aiki mai kyau tare da mutane. Ma'ana muhimmancin ka zo ka aiki tare da mutane da kuma sirrikan da guda huɗu wanda za ka iya cimmawa a wannan, ta yaya za ka cimma nasarori a abin da kake yi. Shi yasa ya kira su da Winning Ways. Kun gan shi bai da yawa. Wannan a zama ɗaya ma mutum zai iya karance shi. Shafi bai fi 90 da wani abu ba. An gani ko? So insha Allah za mu yi musu guri wanda za ku rinka zuwa kuna ɗauka kuna karantawa. Allah sa an gane. An fahimta? Eh, ba wai kawai ni na ba ne ni kaɗai. So muke wannan gurin ya zama muku wani stomping ground. An gane ko? Za ka ga labarai da yawan gaske. Ina ko da sai na ɗauko wani labari wanda na jima ina neman sa. An gani ko? Kun ga wannan Thomas Hardy ne ko? Thomas Hardy ne. Ina ga mun ga littafansa kusan sun kai guda huɗu ko? Thomas Hardy. Kun gan shi? Ga wani littafi shi kuma, The Cat Who Came In From the Cold. Kaga kawai ya zauna. Shi ma best seller author ne. Diana's Story and Loss for Words. A gani ya zauna ya inganta shi, ya rubuta shi rubutu mai kyau. Kun gan shi? Kun gani? Morality for Beautiful Girls. Alexander shi kuma kawai sai ya zauna sai ya yi wani littafi sunansa wai Morality for Beautiful Girls. Ka gane title ɗin? Title ɗin zai iya ɗaukar ko? Ka ci za ka je ka karanta. Ga wannan na yi magana akan PD James ko? Ko ba haka ba ne ba? Ga su nan da yawa, ba fa lallai sai ina na turanci ba. Yanzu ka kafa wannan. Yanzu ka ga wannan shi BBC ne, BBC Books ne suka buga shi. Ya sunansa? Sunansa Grumpy Old Men. An gani ko? An gani? Kun gani as seen on BBC television. Shi wannan abubuwan duk da aka kawo a littafin an ma taɓa haska su a BBC. Kun gane ko? Sai wani ya zauna kawai sai kan file ɗin su. Kun ga cover ɗin da yanayin zubin rubutun da komai da komai. Beautiful. To su kansu da bai su rinka ƙara maka farin ciki idan kai nasu ne. Wani sai ya zauna kawai sai littafi sai sa masa suna Fortunes of War. Fortunes of War. An gane ko? Fortunes of War. Wannan marubucin, wannan mai zanen, na taɓa baku labarinsa. Geoffrey Chaucer ba shi ba, Chaucer ba. Wannan mai zane-zane wanda aka yi shi a wannan a Spain. Mai zane-zane ne na Spain. Ya taɓa zama ya yi rubutu akan Disasters of War. Kaga wannan ita ko sai ta yi akan me? Ko sai akan me? Fortunes of War. To sai ka rinka ganin titles ɗin ma su kansu suna baka sha'awa da ƙayi. Ko? Wannan ya sunansa The Gift. Kun gan shi Allah beautiful. The Gift sunansa. Kun gani? In ka zauna sai ka ji to wani gift ne a ciki. Ana sa an gani. In ka dawo nan ga titles na akwai wasu da bai da na gani ɗazu wanda suke masu kyau. An gani ko? Kun gani ga wani Bill Bryson At Home sunansa. A Short History of Private Life. A short history ne kawai ya shi. Dan tarihi ne taƙaitacce akan private life. A gane ku shi ne ɗan ɗime wai a short history ne. Amma kun gan shafi 600, shafi 700 ne kawai. Kuma short history ne. An gane ko?
Private life.
Eh, akan private life kawai yayi shi. Kun gane duk wani insight da kake buƙata a cikin ilimi, a cikin karatu, za ka iya samun wani author tuni ya ma rubutu a kai. Kawai sai ka ɗauka ka je ka karanta.
So yanzu ko speech aka ce ka zo ka gabatar akan abin da shafi private life, kana samun wannan littafin da ka karanta, sai ka samu hints da yawa. An gane ko? Wasu suna ma faɗa maka abin da za su mai da hankali a kai. Ga wani littafi sunansa I'm Legend. I'm a Legend. Ka gani titles daban-daban masu kyau. Ka gani ga wani ko sunansa Morris. Sunansa kenan ma littafin Morris. An gani ko? To ga su nan littattafai. Ɗazu da na fara ɗauko suna gani nake subhanallahi kawai nake ta faɗa. Inna lillahi. An gane ko? Nake subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu. Kun gane ko? Ga su nan kun gan su ba. When in Rome, ga wani littafi shi tashin sama, When in Rome. Do as Romans do ko? To kun gan shi, When in Rome ne wannan. Duk ba za ku iya ku karanta. An gane ko? Kawai dai ba a tafi da shi ba. An gane ko? Ga Rudyard Kipling. Kusan Rudyard Kipling? Kun gani? The Novlaka. Rudyard Kipling, the Indian wannan ko? Indian Prime Minister, I think. Kamar akwai position ɗin da marubuci ta barkewa. Ko? A gani, A Story of West and East. Story ne na West da East ya ɗauko baya a cikin nan. Titles ne, kun gane yanzu? To kaga yanzu wannan ba an tafi history ba. Yanzu zaka ji ana ta faɗa East da West, to me ka sani game da su? An gani ko? Me ka sani game da East da West? Dukkanin su abubuwa ne wanda ya kamata. Kun ga wannan littafin da wannan neman sa, Sophie's World. Kun gane ko? Sophie's World ko? Number one best seller ne ma. Littafi ne wanda na ji wannan neman sa. Akwai wani tattaunawa da zamu, discussion zamu a wani philosophy group haka. An gane ko? Ibn Rushd group. To sai aka sa wannan littafin. Kowa zai je karanta shi, sai a sai a zo a tattauna. Kana za gane, wallahi da gashi a gashi kai ashe ne shafi 436. To ya za a yi ka kwankwaɗi irin waɗannan books ɗin da wasu su wanda aka rubuta da harshen Hausa, kuma a ce wai tunaninka zai zama yanda zai zama ɗaya da wanda baya karance-karance? Wallahi ba zai yi ba. Shi yasa Farfesa IBK ya ce ya kamata mu fassara article na Farfesa IBK. Kun gane ko? Ya kamata mu fassara shi a nan. Yake cewa "Imagine the world without books or the ability to read." Ko wannan wanda ya rubuta shi, Thomas Hardy. Aka ce ana ta faɗa Thomas Hardy, Thomas Hardy, Thomas Hardy. To wannan kuma littafin shi ya rubuta shi kamar Alƙur'ani ko? An gani? To ma'ana abin da ke nuna muku yanzu, ku kalli zubin littattafan. Za ka ga an mai an ƙawata su ko? Saboda Allah maka cewa littafi yana da muhimmanci. Littafi yana da me? Yana da muhimmanci. Nan titles ne. Littattafai sun kai 100, ga su nan daban-daban. Kowa akwai angle ɗin da yake ɗauka sai ya rubutu a kai. Haka ake so. To yanzu bari in gaya muku, idan ka tattara tunane-tunane da yawa, sai ka ga kai ma wataƙila kana da wata fikira wacce ta iya sauya mutane. Paulo Coelho. Paulo Coelho nan da muke ta magana. Kwanakin baya da na duba update ɗin copies ɗin da aka siya na littafinsa a duniya, ya kai miliyan 64. Ya sai da 64 million copies. 64 million copies. Kuma magana da yake maka yanzu, yana da wani, ya tara wani fan base nasa wanda kawai waɗanda suke sun tasirantu da shi sakamakon karanta The Alchemist. Yanda ya gyara musu tunani ma, da ma ya kamata mutum ya yi. Kana da target, kana son ka yi achieving ɗinsa. To ya za ka yi ka yi achieving ɗinsa? Kun gane ko? Kuma ka kalla ka gani gaba ɗaya a shafi nawa yi wannan bayanan nasa. Paulo Coelho gaba ɗaya fa kaga shafi 170 da wani abu ne ya gama wannan bayanan duka. Amma you can be influenced by it. A yanzu haka ina rubuta wani littafi wanda ke son in Allah yadda ya taimaka gurin canza mutane tunani ta wani ɓangare. Aksariya muna fama da danger of a single story. An gane ko? Ɗan zaman da ne a ɗan aikin jarida na gano akwai matsaloli. Kullum faman da muke shine danger of a single story, single story, single story. Mazaje mutanen banza ne ko? Shi kenan, single story. To sai ne wani title sunansa The Other Side of the Story. An gane ko? Wani ɓangaren da ba a faɗa muku a labarai. Wani ɓangare na labarin da ba a faɗa muku. Misali, mazaje nawa ne mutanen kirki da ka sani? Ni dai na sani da yawa, amma ba ta su ake ba, ba labarin su ake ba, ana ba da labarin waɗanda su suka je ba su yi daidai ba. Mata nawa ka sani wanda suke mutanen kirki? An gane ko? Kuma mutane nawa ne suke ɓata su, su zo su ce ba mutanen kirki ba ne ba. To irin waɗannan nake son in tattaro, kun gane? Rashin bibiyar two sides of story yana jawo matsala gurin a yi mutum mummunar fassara. Akwai buƙatar ka zama mutum mai adalci. Ko Allah ya yi umarni ko In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. At-tabayyun shine kanka kalli abu da fuska ɗaya. Books za su sauya ka gaba ɗaya, the way you think, the way you react. Ka san me zaka kuma easy going. An gani ko? Books sai su mai da kai easy going. So da yawa wanda zai fara karatu mysterious, ƙarshe ya ƙare a matsayin easy going. Mutum ne shu'umi, yana da zurfin ciki, amma sakamakon ya karanta ya ga ba daidai bane mutum ya zama haka, sai kaga ya sauya, ya zama mutum wanda yake mai sauƙin halaye, mai sauƙin kai. Ana sa an gane. Saka read and read and never stop reading. Buy books so that to have to you know to find time for you to read them. Duk sanda wani abu ya zo ya faru, kaga za ka iya ɗaukar time ma a gida ka ɗan zauna awa 2, awa 3. Ka zama kullum kana cikin study ɗin ka. Kusan study ko ɗaki ne da ake a gida. Ku yi ƙoƙari wanda za su gina gida, ku yi study da Allah. Kar ku je ɗakunan ku ya zama kawai iya ɗakin zuba kayan kallo ne da abubuwa. Ku yi study. Ɗaki ne da ake ware shi a gida. Kusan me ake a ciki? Wanda za ka je ka rinka ɗan zama kana ɗan yin nazari da sauransu. Ka yi study, zai yi matuƙar amfani. An gani ko? Yes, kamar ɗan ƙaramin ɗan library ɗinka. To, ina muka tsaya? Saka shi ne amfanin zuwa da wannan littafin ba da ce wannan namu yau ɗin nan suka zo kuma su. Yau ɗin nan. Ko tsaba farin ciki ne su to Allah fito da su. Duk wani zo karatun Alchemist ke gani. Kuma kana bin mu live kai ma ka gani. Abin da muke so shine muna son a samar da wani environment wanda zai zaburar da matasa wurin karance-karance. Babban abin da za ka yi wa mutane alfarma da shi a yanzu ko ka taimaka musu a yanzu shine ka nuna musu turba ilimi. Turba ce wacce na cikinta baya tsiyata, wanda zai shigo ta ba zai tsiyata ba. Ilimi ya yi alƙawari. An gane ku? Cewa duk mai shi ba zai wulaƙanta ba, sai dai idan shi ya wulaƙantar da kansa. An gane ko? Amma in dai ka tsaya ka yi ilimi na gaske, to ba za ka taɓa wulaƙanta ba. Ina muka tsaya? Sai mu sa alama ko? To shi yasa muka ce mu ɗauki wannan lokacin muku bayani is good insha Allah, kuma muna ƙoƙari mu arrange ɗin inda mu sa littattafan ta yadda duk sanda ka samu lokaci ranar zaman da Alchemist sai ka zo da wuri ma ka zo kai zaman ka kai ta karance karancen ka. An fahimta ko? Eh, kafin lokaci na yi sai ka sauko kuma ka zo a abin nan. Ga sunan guda 100, in ka ga ma ka iya planning a shekara ɗaya duka karance su. An gane? Kakka ce wai rashin littafi yana ka karatu. A'a, ko nan mun baka chance. Kakka ce mana me? Rashin littafi ne yana ka karatu. Za mu yi musu cataloging insha Allah. Ya zama suna da number su da komai, idan ka ɗauka za ka dawo da shi. An bayyana ko kusa ko ƙasa ne ko za ka samu wani wuri. Muna son mu library a saman nan. Wata ta zama kawai guri ne conducive da AC da komai da komai. Wonderful guri. Wanda ga littattafan nan kawai ga tebura na zama ka yi nazarin ka. Allah sa an fahimta. Allah ya amince. Amin ya Allah. Amin ya Allah. A ina to muka tsaya kenan?
Za mu tashi forget about the future.
Okay, forget about the future ko?
Yeah.
Forget about the future, ka manta da rayuwa ta nan gaba. And live each day. Kai ƙoƙari ka rayu a kowace rana according to the teachings ko? Me kana me? According to the teachings ko? Wato kana mai duba zuwa ga abubuwan da take koyar da kai ita rayuwar kenan. Confident, kana ka zama mai ƙwarin gwiwa that God loves his children, cewa Allah yana son halittunsa.
No.
Each day, kowace rana, in itself, a kankin kanta, brings with it an eternity. Tana kawowa tare da ita wani eternity, wani rayuwa ta tafi. The camel driver had asked what the circumstances were under which God would allow him to see the future. Sai shi kuma wannan matuƙin raƙumin sai yake tambaya yake cewa shin da wani irin matakai ne zan bi wanda Allah zai bani dama in ga rayuwa ta gaba? Sai ce only when he himself, hakan zai faru ne kadai idan shi Allah da kankin kansa reveals it. An gane ko? Ya mai ya bayyana maka haka. And God only rarely reveals the future. Sannan ba kasafai Allah yakan bayyana rayuwar gaba ga mutane ba. When he does so, idan har ya yi haka, it is for only one reason, dan dalili ne guda ɗaya. It is a future that has written so as to be altered. Future ce wacce aka rubuta maka dan a canza ta, ba dan ta faru yadda take ba. An fahimta ko? To sai mu tsaya a nan. Sai mu tashi shafi na ɗari da nawa? Da bakwai, inda aka ce God had shown the boy a part of the future. The camel driver thought, why was it he wanted the boy to serve as his instrument? To sai mu sani tashi insha Allah. An gane ko? Allah ka dace da mu. Sallu ala nabi, sallu ala nabi karim.
اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وبركة مستمرة وعمرا في خدمة الله طويلا وصحة وعافية ونعم من الله نلقاك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.